Na san ni 'ya mace ce, in dai da rai da lafiya, wata rana zan wayi gari ina gidan miji.
Rakiya Musa Fausi na shirin wuf da Hamisu Breaker. Abba Gida Gida ya fara rusa gidaje a Kano. Fitacciyar 'yar rawan nan a jam'iyyar Kannywood da kuma fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood mai suna babban mawaƙi Hamisu Breaker suna shirin wuf da juna. Wato a taƙaice Rakiya Musa za ta auri Hamisu Breaker a labaran da suka fito a shafukan sada zumunta. A kwanakin bayan nan ne dai Hadiza Gabon ta yi hira da Rakiya Musa, inda Rakiya Musa take bayyana ɓacin ranta kan rabuwa da ta yi da wani masoyinta, wanda hakan ya janyo mata shiga ibtila'i a rayuwa. Mai sauraro, in dai baka manta ba, ga hiran nan sai ka tuna, kana daga nan sai mu ɗaura labarin daga inda muka tsaya.
Na san ni 'ya mace ce, in dai da rai da lafiya, wata rana zan wayi gari ina gidan miji. To babban tashin hankali na da yake tayar min da hankali shine shi wanda zan aura ɗin, ya zan yi rayuwa da shi.
Saboda kina son wancan.
Saboda kaman ina tunanin kaman zan cutar da shi ne, because ba za ka iya auren wani ka je gidan shi kuma kana tunanin wani.
Kina tunani ba shi ya hana ki wancan auren da kika fara yi ba?
Non. Seulement ina tambayan kaina ko da shi, parce que à même maintenant là, ko yanzu ina samun mazaje daban-daban da suke fito min da zancen aure. Ba wai ban shirya ba ne, saboda mamanmu kullum in ta buɗe bakinta, ni ce karama a cikinmu, daga a cikin 'ya'yan mamanmu, daga ni sai 'yar autanmu, sai ta ce mun, "Rakiya, ina so in ga 'ya'yanki." In ce ga kinan da jikoki da yawa, yanne na san baki. Ta ce naki nake so in gani.
Barka da dawowa. Tun bayan wannan abun da ya faru tsakanin Hamisu Breaker da Rakiya suka shiga bakin duniya, inda jama'a da dama suka yi ta sharhi akan wannan abu, kowa ya dinga furta albarkacin bakinsa. Kana daga nan sai wani abun al'ajabi ya faru, inda yanzu haka ake ganin wani bidiyo yana ta yawo a shafukan sada zumunta da wani katin aure kan cewa Hamisu Breaker zai auri Rakiya Musa. Wanda wannan al'amari ya ba wa kowa mamaki, sannan kuma ya ba wa kowa abun annashuwa, domin dama yawanci masoyan jaruman guda biyu hakan suke buƙata. Amma sai dai wani hanzari ba gudu ba, har yanzu ba a ji daga bakin jaruman ba, shin da gaske za a yi wannan auren ne ko kuma ƙanzon kurege ne kawai. To dai sai ku biyo wannan channel mai suna Manyan Labarai domin ku ji yaya abun za ta kaya. Gwamnatin Kano ta fara rushe wasu gine-gine da ta ce an yi ba bisa ƙa'ida ba. Gwamnatin jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya ta fara rushe wasu gine-gine da aka yi a filayen gwamnatin jihar. A cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, ya ce gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ne ya bayar da umarnin fara rushe gine-ginen waɗanda ya ce an yi su ba bisa ƙa'ida ba a wasu wurare mallakar gwamnatin jihar. Da safiyar ranar Asabar ne aka fara rusa wasu gine-gine a filin sukuwa a birnin domin ƙwato filin gwamnati, kamar yadda sanarwar ta bayyana. Idan za a iya tunawa, a alƙawuran yaƙin neman zaɓe da gwamnan ya yi, ya alƙawarta ƙwato filaye mallakar gwamnati da aka gina ba bisa ƙa'ida ba. Gwamnan ya ce za a rusa wuraren da aka gina a filayen makarantu da masallatai da filayen wasanni da maƙabartu da kasuwanni da asibitoci.
Domin tabbatar da bin tsarin ginin birnin, tare da ƙawata shi da kuma tsare lafiyar al'ummar jihar. Sanarwar ta kuma yi kira ga mazauna jihar da su yi haƙuri, kasancewar sabuwar gwamnatin jihar na son tabbatar da ci gaban jihar. Dama dai a jawabin da sabon gwamnan jihar ya yi bayan shan rantsuwar kama aiki ranar Litinin, ya bayar da umarni ga jami'an tsaro a jihar da su ƙwato kadarorin gwamnatin jihar da ya ce tsohuwar gwamnatin Ganduje ta sayarwa wasu mutane a jihar. A ranar Juma'a ne gwamnan ya bayar da umarni ga masu gine-gine a fili da ke bayan sansanin alhazai Hajj Camp a jihar da su gaggauta dakatar da ginin nasu bayan wata ziyara da ya kai wajen. Kana daga nan kuma gwamnatin jihar Kano ta haramta manna fastoci na siyasa da na tallace-tallace a jikin gine-ginen gwamnati da na masu zaman kansu a faɗin jihar. Sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar, Sunusi Bature Dawakin Tofa ne ya bayyana haka cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Facebook. Gwamnatin jihar ta ce za ta kafa wata hukuma da za ta tabbatar da bin sabuwar dokar a wani mataki na tsaftace bangwaye da sauran gine-gine daga fastocin siyasa a jihar. Sanarwar ta kuma buƙaci masu talla da su yi amfani da allunan talla da sauran hanyoyin tallata haja wajen gudanar da tallace-tallacensu. Gwamnan jihar ya umarci jami'ai daga ma'aikatar muhalli da hukumar kashe gobara ta jihar da su riƙa zagayawa titunan birnin domin yage fastocin da aka manna na siyasa da na tallace-tallace. To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.